Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. To mun yi bayani kan taba a wancan satin da shi Atiku yayi wato littafi har guda biyu, ɗaya nazmu ɗaya nasru. Muka ce za mu ɗau nasrun tunda kamar sharhi ne na wancan nazmu ɗin. Wannan shi nasrun shine Tanbihul Ikhwan ala Nususil Ayan fi Tahrimid Dukhan, wato faɗakar da 'yan uwa da a bisa nassoci ko bayanai na al'ayan, zaɓaɓɓun mutane wanda suka yi akan haramcin taba, tunda me ba hadisi ba aya da suka haramta taba. Kuma hatta manyan mutanen ma daga ƙarshe, kamar da duk mun faɗa a wancan satin, daga ƙarshe tabar ta zo. Saboda haka sai daga kafin zuwan Shehu Tijjani da kamar shekara 150 tabar nan ta kunno kai. Sai ka gani a ƙarni na 10. To shine sai zai zama nassoshi na masu ijtihadi malamai su za a amfani da su, wato a faɗi wannan abun haramcin taba ko halaccinta. To Shehu Atiku yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi tabi'in, wa radiyallahu an sayyidina wa sanadina Abil Abbas Ahmad bin Muhammad Tijani al-Qutb al-Arifina radiyallahu anhu. Sai ya ce wa ba'adu, sai ya ce fa hadhihi risalatun jama'atuha, ya ce wannan wato risala ce da na tattara ta, wato yana daga cikin nau'o'in talifi risala. Wannan kuma sai masu karanta Arabiya za su je sai su gani, akwai risala, akwai diwani, akwai talifi, akwai bahasi, akwai ta haƙiƙi, duk ga sunan, duk talifai ne, akwai sharhi, dukkanin su nau'o'i ne na talifi. To wannan risala ce da ya tattara ta nasiha ga kaina, waliman intasaha biha minal muslimina, da kuma wanda zai ɗauki nasihar daga cikin musulmi, dan ba a yin nasiha sai ga wanda zai karɓe ta, wanda ba zai karɓe ta ba, ba da shi nake ba. Wasan mai ta hatan bihul ikhwan, na ambace ta faɗakar da ƴan uwa bin sosil ikhwan, wato da nassoshin, wato bin sosil ayan, da wato nassoshi bayanai na wato zaɓaɓɓun mutane fi tahrimin duhan, a cikin haramta shan taba. Jama'atu fiha qawalal ulama, ce na tattara maganganun malamai wal arifina da arifai, wato malamai na sufaye, allazina yi utamada ala aqwalihim, wanda ake dogara a bisa zantuttukan su, wa khususan khatimal ahl wilayatin kubra, musamman ma cikamakin ahalin wilaya babba, wato wadda wilaya babba, ƙudubal aqdami, ƙudumin ƙudubai, Sayyidi Ahmad ibn Muhammad Attijani, wato shugabana Ahmad dan Muhammad Attijani radiyallahu anhu wa annabihi amin. Wa uqaddimu ala hadhihi risala, a bisa wannan risala na gabatar da hudubatan baligatan, wata huɗuba wato mai isa matuƙa, lishaihi Mahmud Muhammad wato Haɗab As-Subki, wato Shehu Mahmud Muhammad Haɗab As-Subki, ahad ulama Jami'ul Azhar, ɗaya daga cikin malaman Jami'ul Azhar, fi kitabihi musamma, a cikin littafinsa da ya ambata, Hidayatul Umma al-Muhammadiyya, shi yadda al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, fil hukm al-mahmudiyya as-saniya, wato a cikin hukunci abin yabo, ko kuma a fil hikamul mahmudiyya to as-saniya, wato madaukakiya mai haske. Fajazahu Allah anna khairan fi hadhihi nasiha, ya ce Allah ya saka man da alheri a cikin wannan nasiha da ya mana. Fa innahu jama'a fi kitabi hadha ma yufrihu bihi qulubal mu'minina, wato ya tara a cikinsa abin da yake faranta zuciyoyin muminai da shi, allazina yattabi'una sunnata sayyidil mursalina, wanda suke bin wato sunnar fiyayyen wato shugaban manzanni, wai yuhzani bihi almubtadi'ina, kuma ake bakanta zuciyar masu biɗa, allazina laysa lahum himmatu, wanda ba su da imma illa tiba iblis al-la'in, sai bin iblis wato wanda yake wato alla'in, wato tsinanne. Na uzu billahi min ittiba'il bida'i bijahi sayyidil mursalin, amin. Muna neman tsari daga bin biɗa, wato taba biɗa ce.
A kamar yadda wani ya ce wai ai ita biɗa, ko da yake an malamai da yawa ma sun faɗa ita biɗa a cikin addini ake yin ta. To shan taba dai biɗa ne, ba kuma addini ba ce. Mai shan taba ma kuma ya san ba addini yake ba. Ko da ya ce halacci, ya san ba addini ba ce, kuma biɗa ce. Ba kenan ba addini kawai ake biɗa ba. Qala rahimahullahu, Allah ya ji kansa, Allah ta'ala ya ji kansa, yace: alhamdulillahi allazi azala dukhana shirki an qulubil mu'minina. Godiya tabbata ga Allah da ya gusar da wato hayaƙin nan na shirka ga barin zuciyoyin muminai. Waɗa haramun min shahawatin nafsi, ya tsarkake ta daga wato shahawoyin zuciya, waya hamomi wal ya hamumi, wato da zafin hayaƙi, ya hamum zafin hayaƙi, wa iblisan la'in, da iblisan tsinanne, wato ya hamuma a cikin hayaƙi yake. Idan babu ya hamuma hayaƙi, sai hayaƙi ya ɓace. Wato madda ce ƙwaya biyu take haɗuwa sai ta bada hayaƙi, ido ya ganta. Amma in ya hamumin ya fita, shine wutar da take cikin hayaƙi, sai hayaƙin ya ɓace. Haka abin yake. Fasaro bika bizalika, sai su kasance da wannan minal maqabulina, suna daga cikin karɓaɓɓun mutane. Wa ashhadu an la ilaha illallah, godiya tabbata ga Allah. To wannan ɗan me ake cewa saja'in da ya faɗi hukuncin taba a wurin sufaye. Kun fahimta? A cikin wannan saja'i, godiya tabbata ga Allah da ya gusar da hayaƙin shirka ga barin zuciyoyi. Su suke bin zuciya su sufaye. Sannan ya tsarkake ta da sha'awar nafsu da ya hamomu da iblis. Sai ce fazalika fasaru bi zalika maqbulina, sai ka zama karɓau. So ya ce wa ashhadu an la ilaha illallah, godiya ya tabbata ga Allah, na shaida wato babu abun bauta da gaskiya sai Allah, annahi an ta'adil mudirrati, wanda ya hana a dinga amfani da abubuwa masu cutarwa. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadin rasulullahi, na shaida cewa shugaban mu annabi Muhammadu manzon Allah ne, allazi hazzara min tanawuli dhirrawaihil makruhati, wanda ya tsoratar ya hana ga barin yin amfani da abin da yake wari ba mai daɗi ba. Akwai hadisin da yake duk abu wanda warinsa bai da daɗi a kauce masa da kowane hali. Ka gane? Sai ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi, wato Allah ya salati ga annabi tare da alayensa. Man la yusriful mala, wanda shi baya sarrafar da dukiya, illa fi ma fihi, wato fi ma fihi naf'un mubin, sai dai a cikin dai zai sarrafar da dukiya sai dai a cikin abin da yake mai amfani. A wannan saja'in kuma ya faɗi haramcin taba a wurin ɗalibai masu karatun zahiri. In ya tsaya iyanan da muridai da ɗalibai ba su buƙatan ya ci gaba da wannan huɗubar tasa, ya yi musu bayani, saboda ya ce wato Allah ya hana wato a yi amfani da abin da zai cutar. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana amfani da a yi amfani da abin da yake da wari mara daɗi. Kuma ya annabi sallallahu alaihi wasallama baya amfani da dukiya ta hanyar da zai halakar da ita mara amfani. Wayannan sifofin taba uku ne: warinsa bai da daɗi, kuma tana cutarwa, mai shanta ma ya sani. Sannan kuma in ka siye ta zaka kunna mata wuta ta ƙone, tana busa hayaƙi a banza. Kaga ya gama da karatu a nan, malami kenan. Wannan shine malami, ba wai karatu wannan kaɗai ba, yana da nuri a cikin zuciyarsa. Malami ne kawai zai iya wannan abu. Da zarar wani ya ji kaman bai Yahudi wanda Allah ya shirya masa shirya, zai ce ya isa malam, ya isa, na haramta taba kawai, ba zai buƙaci hujjojin ba. Amma ba'adu, bayan nan fa, ya ayyuhal uqalau, ya ku masu hankali, ilamu anna Allah ta'ala an sha'a sihhatakum mutahharatan min kulli da'i. Ainihi Allah ya fara halittar ku, ya halicci lafiyar ku tsarkakakkiya ga barin ciwo. Da an haifi jinjiri, ba in ka ɗebi jininsa ba wani ƙwayar cuta da zaka gani a cikinta. Sai dai fa in ya fara rayuwa, ya fara shan nonon mahaifiyarsa, tana da wata ciwo, sai ka ga ka fara gani, amma shi ba za ka gan shi da shi ba. Wa amarakum bi hifziha, to wannan lafiyar sai ya umarce ku kiyaye ta, mimma yadurruha, daga abin da zai cutar da ita, fi ayyi hinin, wato a cikin kowane lokaci. Wa adakumul amwala, ya ba ku dukiyoyi, wani hakum an sarfi hafi ma la yadurru, kuma ya hana ku cikin ku sarfar da ita a cikin abin da ba zai cutar da ku ba, wala yanfa'u, ba zai amfanar da ku ba. Ko ma abu ba zai cutar da ku ba, in ba zai amfanar da ku ba, aka ce kar ku kashe dukiyar ku a ciki. Na'am.
Sai ce kama huwa ma'lumun, kamar yadda aka sani, min shari'atil Mustafa sallallahu alaihi wa sallama a azamu mushaffa'in, wato kamar yadda aka sani a cikin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama mafi girman wato wanda aka ba ceto. Fadlan an sarfi hafi ma ya zuru, ballantana ma ka sarrafar da dukiyarka cikin abin da zai cutar da kai, bil badani, a cikin jiki, wa dini, da addini. Fa kaifa yu'addu zalika, fa kaifa ba'da zalika tashrabuna dukhana? To yaya duk bayan wannan kun gani za ku dinga shan taba, allazi yadurru bi sihhatikum, wanda zai cutar da lafiyarku, kama huwa mushahidun ma'lumun, kamar yadda yake a zahiri kuna gani sananne, min halatikum, daga halayenku, wa tusrifuna fihi al-amwala, kuna sarrafar da dukiyoyi a cikin su, wala siyama idza kuntum ilaiha mutajina, ballantana ma kuna da buƙatar wato ainihin wato dukiyar. A cewa mutum ya ba da 500 za a yi cefane ko za a sai itace a yi girki, ya ce ba shi da kuɗi, kuma ya fito ya ba da 500 ya sai taba. Shine abin da yake nufi. Kana da buƙatar kuɗin, ka bi Allah ka bi Annabi kaki, ko a ce ana ɗan tara kuɗi na zawiya ka ce baka da ko anini, kuma mutum ya zagaya baya ya je ya sai taba ya sha. Alam ta'alamu anna ta'adi ma yadurru haramun? Ba ku san cewa abin da shan abin da zai cutarwa haramun ba ne bil ijma'i, ijma'in malamai? Wa sarful mali fi ma la yadurru wa la yanfa'u mamnu'un. Shi kuma ba da dukiya ta yanda ba za ta amfana ba, ba za ta yi cutar ba, mamnu'un, haramun ne a ijtihadin malamai. Shine mamnu. Shi za duk ana fassara su da haramun. Laisa fihi niza'un, ba jayayya a ciki. Fama balukum bi sarfihi bima yadurru bi yaqinin? To me ma kuma, to kuma ina in an ce an tafi da dukiya cikin abin da zai cutar? Alam ta'lamu anna dukhana, cin ba ku sani ba ne cewa taba hadasa fil qarnil ashir min hijratil Mustafa alaihi wa ala alihi salatu wassalam? Kusan taba ta zo ba ne a karni na 10 na hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Min nan wa awwal man jalabahu, farkon wanda ya kawo taba li ardin Rum, zuwa ƙasar wato Rum, wato ita ce Turkiya, wato Istanbul. Constantiniya ita ce ta juya ta zama Istanbul. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al'umma ta za su ci ƙasar Rum da yaƙi. Ba Italy Annabi yake wai wasu suna nan suna jirin za a ce fadar Papa Roma, a'a, Constantiniya ne, kuma an ci ta sai aka canja mata suna zuwa ga sunanta da ake kiranta da shi, kafin kuma Ataturk ya zo ya canja mata suna ya mai da ita Istanbul, Islambul sunanta. To shine sai shi ya zo da ita wato wannan garin na Istanbul na Taki. Al-Inkilis, wato Turawa ne, mun faɗa a wancan satin, wato ƙasar Switzerland ne, ɗan Switzerland ne suka fara shiga da ita, su ma ƙasar mulkin Turai ne. Wal ardil magharibi, wanda ya kuma wal ardil magharibi, wanda ya fara shigar da taba ƙasar Maghrib kuma Yahudiyin, wani bai Yahudi ne, ya ama annahu hakimu, yana riya cewa shi likita ne, likita ne bai Yahudi, sai ya kai ta. Dama akwai Yahuda ai yan Maroko, akwai Maroko, akwai Yahudawa. Wa huwa min annam asisa'il li'ani, yana cikin kaskantattu wanda suke la'antattu, inji shi mai huɗu wannan. Sai ya ce wa awwalu man dakhala bihi Misra, wanda ya shigo da ita Misra, Ahmadu bin Abdullahi al-Khariji as-Safaku lid-dima'i. Ahmadu dan Abdullahi al-Khariji, wato wani dan ina da kisa ne da aka yi shi kamar yadda ake muke da yan bindiga ɗin yanzu. To shi ma irinsu ne, suna ta karkashe jama'a a wannan zamani. An yi ta wahala a kawo ƙarshen abu, sai dai da Allah ya yanke abin kawai daga ƙarshe. To shi ne ya zo ya shigo da ita bi gaira haƙƙin. Mu ma yanzu haka ne, ta hanyar su ake shigo mana da ƙwayoyi da koken da sauransu. In ka ce ina suke samu suke shigo da ita, to in za a kawo musu makamai da bindigogi, ta nan suke shigowa, ake shigo musu da ita. Ya suke kawo mana ita kasuwa? To ka je wurin su za a ga abin da baka da shi a gidanka na kasuwar Kurmi, su suna da shi. To ta haka kuma suke shigowa da ƙwayoyi cikin gari da sauran abubuwa na maye. To shi ma haka yi wa nan sai ya ce sannan sai bi gairi haƙi yuridi bi dukulihi darar musulmi, da ya cuci musulmi ya shigo da ita. Sun ma'ammad bihil balwa, sai bala'i ya gama ko ina da ita. Fashari buhu galiban nasi, mafi yawancin mutane suka shata, min barin fajiri, daga mutumin kirki da fajiri, kowa ya sha, har malamai suka dinga sha. Domin wasu da suka yi fatawa kan taba Da yanzu za su da sai su canja fatawa, dan ba a san illarta ba sai da aka yi shekaru. Ka gani? Wa abu bihi wa nan wa yi bihi sunnata kulli fasikin wa kafirin, suka raya sunna dukkan fasiki da kafiri da taba. Wa saru muhafizina alaihi, suka kula da harkar taba, ka annahu rukunin qawiyyun min arkanid dini, kamar rukuni ne, taba ta zama kamar rukuni mai ƙarfi na addini. Wa ya laitahum yahafazuna ala salawati, ina ma sun kiyaye a bisa sallah wa nahawaha da wato makamancinta min arkanin shari'ati, na daga wato rukunan shari'a, misali muhafazatihim ala shirbi hadhihi shajarati al-khabisati, a bisa wato a bisa shan su wannan garin taba wanda ike wato na itaciya, dan itace wanda ike wato kazama, zatin ra'ihatil fazi'ati, wanda take da wari mara daɗi. Fa idza kanat tafirru min ra'ihati hal mala'ikatu, to in dai mala'iku suna guduwa saboda warinta, wa turaggabu alaiha shayatin, kuma ana kwaɗayatar da shaidanu da ita. Ma'ana idan waɗanda suke ma'abota kashafi suka zo su ga duk abin da yake wurin na rundunar Allah sun gudu, ana ƙyattata ba kuma su ga baƙaƙen aljanu suna tahowa. Wani daga nan yake fatawa fa, kawai da ya ga wannan sai ce wannan abin haramun ne, shi kenan. Ba ga shi nan ba, 'ya'yan Laraba duk ba sa sallah, ai taba ce, taba ce, kuma zikiri take hana. Duk wanda ya tsananta da shanta zikiri zai daina. Hakan duk mai shanta ya matsanta wa kansa da zikiri zai ga ya batta. To ka gani, saboda haka sai bar saru ya shirbu na ha bi hadarti mallan ya shirbaha min al akhyari. Ka gani, sai su zo su dinga shanta ma a wurin wanda zababbun mutane ne, ana jin nauyin ka, sai ka zo ka zauna cikin mutane ba sa shanta, sai ka kunna ta kawai ka kama sha. Fa yadhurrunahu bi ra'ihata, su dinga cutar da mutane da warinta. Sai ya khalifuna qaulan Mustafa sallallahu alaihi wasallama la darara wala dirar, su dinga wato saba zancen Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Annabi da ya ce la darara wala dirar. Wala shakka anna izayatal muslimina haramun, kai babu shakka wato cutar da musulmi haramun ne bi ijma'il arifina, wato da ijma'in arifai khususan musamman ma. Wa qad qila fi kulli mazhabin, an faɗa a cikin wato an faɗa ma a cikin kowace mazhaba bi tahrimid duhani, wato an haramta shan giya, an haramta shan taba, kamar yadda muka faɗa wancan satin. Wato Ibrahim Laƙani shi ya fara yin, ba Maliki shi ya fara yin fatawa ta haramta shan taba. To an sami irinsa a dukkanin mazahibu, duk sun haramta masu fatawa. Saboda haka duk mazhabobin nan huɗu sun haramta su, sun haramta taba. Almazkuri bi qadayin nazar anil awaridi, da yanke wato gani gabarin wato wasu abubuwa da suke bijirowa, kama huwa fi kutubul a'immatul mashhur, kamar yadda yake cikin littattafan shugabanni mashhurai. Wa in gafala anhu man bi shahawatihi rahinin, ko da yake wasu wayanda suka jingina da san zuciyarsu sun rafkana gabarin wayannan abubuwan, suka ce taba ba wani abu ba ne. In ce wa damatul kubra, bala'i babba ma, shirbuhum lahu fi majlisil qur'ani, shanta da suke in an zo musaffa sai a ajiye kwalin taba, kuma haka suke a ƙasashen Larabawa. In ka gama ba da sumuninka na gaban ka ya ɗauka, sai ka ƙyarta taba kuma kafin ta zagayo kanka ka gama sha. Ka gani? Wa nasa kuma mala'iku fa ba sa son warinta. Wa qad nassa al-a'immatul alama ala anna fa'il zalika yakhafu alaihi min salbil imani. Wato manyan shugabanni sun faɗa sun ce duk wanda yake wannan a wajen musaffa ana jiya tsoron za a kwashe imaninsa. Wai kafaru, kuma za a ɗauke shi a matsayin kafiri aidan daɗa fi'ilan, in kana bi zalika lil qur'ani min al mustahifin, in yana ganin ya aikata, yana aikata wannan ne baya ganin daraja alqur'ani, to sai a ce mamma kawai ya kafirta. Fa ya ibadallah ittaqullah, ya ku bayan Allah ku ji tsoron Allah, watrukul fawahisha, wato ku bar alfasha, wa shirbu dahani, da shan taba. Wala tagatarru bi qawli man qala, kada ku rudu da faɗan wanda ya faɗa ta atarihil ahkamul khams. Yace ka san wani malamin da ya rasa yanda zai, sai ya ce hukunce hukuncen nan na fiƙi guda biyar suna iya bujiro wa taba. Ta iya zama ne hukunce hukuncen biyar, sai ya ce ta iya zama wajibi ne shanta, ta iya zama mandubi ne shanta, ta iya zama mubahi ne shanta, ta iya zama makaruhi ne shanta, kuma ta iya zama haramun ne shanta.
A ina za ta zama wajibi? Wanda idan ya sha magunguna da yawa, in kansa ya kama ciwo zai iya faɗuwa ya suma, amma da ya busa taba sai ya tafi ciwon. Da a ce wajibi ne wannan ya sha taba a haƙƙinsa. A ina za ta zama wato mandubi? Misali, idan mutum ya zo da daddare yana yin sallar dare, in ya ɗau shaba kara ɗaya ya sha, to zai kwana yana ƙiyamun laili, amma in bai ba bacci zai. To wannan mandubi ne, ya kamata ya sha. Ka gane? Saboda haka ina za ta zama mubahi? Wanda ba ɗaya daga ciki, kana ɗan jin karsashi ka ji daɗi, kamar yadda muke ɗan ɓalla goro mu tauna. Ka san wani yana cin goro haka kurin in ya sha'awa, amma wani yana cin goro ne bisa dole, kansa yana ciwo in bai ci goro ba. To saboda haka wancan ka gani, to saboda haka wannan in ya sha ta yana jin daɗi kawai, kuma ya san ba za ta cutar da shi ba, sai aka ce ta mubahi ce kawai ya sha. Ina za ta zama makaruhi? Wanda in ka sha ɗin za ka ji jiri ko ka ji ciwon kai na rabin awa ko awa ɗaya, kuma ka ji ka watse, to makaruhi ne, an karhanta kada ta haifan ma da wani. To a ina ta zama haramun? Musamman kana ɗauke da wani ciwo, idan ka sha ta za ka iya mutuwa, to haramun ne ka sha. To kaga dai an fito wata ƙofa an halatta wasu shan taba. Sai ce malam ya ce kar ka saurari wannan, kar ka kula shi in yana wannan zancen nasa. Wa laqu fa innahu ana shuruɗi wal mawadin gaflanu. Sai ce wannan wato ya gafala gabarin wato sharaɗai da mawani na shari'a wanda ake amfani da su a yi istinbadin hukunci. Wa hiya mashhuratun fi kutubul muhaqqiqina, ita ta ba ta shahara a littattafan muhaqqiqai, sun gama da zancenta. La siyama man kana min al-fuqara'i, ballantana wanda yake cikin suhaye, su ba a zancen su. Fa inna man shariba dikana jalibul lahu bala'u, domin cewa wanda duk ya sha wato taba to bala'i yana zuwa masa. Idan ma'abocin muhabba ne, idan ya zuƙi taba zuƙa ɗaya sai ya kwana 40 bai kuma jin muhabba a zuciyarsa ba. Su sun san wannan. To kaga ko wannan ai musiba ce, ko in mutum ya kwana 40 wallahi ba zai, ko kaga dai bala'inta ya wuce a kwana 40 ɗin, to kuma wallahi ba za ta dawo ba. A banza ya ji ta, a banza ya ji muhabba, ai ba a banza ya ji ta ba, wahala ya sha ya yi ta. Wani sai ya daina wa mutane magana ta wata ɗaya yana zikiri sannan za ta shiga. Kana zuƙar ta wallahi a take a wurin za ta fita. Ka gani, sai ka tsaya ma yin wani ijtihadi da neman hadisi, ga hadisi a jikinka kana ji. Ka gani, saboda haka ya ce wa hasbuhu maskanatuhu lil fasiqina, ya ishe ka ma kawai zauna da fasikai masu shan taba. Wa ta'ammalu qawlahu ta'ala, ku kula da faɗin Allah ta'ala ya ce wala tubazzir tabzira, kar ku yi almubazzaranci, innal mubazzirina kanu ikwana shay'an, uwan shaydan ne masu yin almubazzaranci. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce amma ba'du fa inna khairal hadisi kitabullahi, cewa fiyayyen zance littafin Allah, kitabullahi, littafin Allah shine fiyayyen zance. Wa khairul huda huda Muhammadin, ko wa khairul hadi hadi Muhammadin, fiyayyen shari'a shari'a annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa sharrul umuri muhdathatiha, sharrin al'amura fararrun su. Wa kullu muhdathatin balalatun, dukkanin wato bid'atun, dukkanin fararren abu bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalalatun, dukkanin bid'a bata ce. Wa kullu dalalatin finnari, duk bata a wuta take. Fa fi zalika kifayatin lil mustarshidina, wato wannan ya isa shari'a ga masu neman shari'a. O in ta ice, wato wannan magana tasa ta tike a nan. To ka gani a yanda zancen bid'a da ake yi, shi bid'a a jawo abin da ba addini ba a saka shi cikin addini. Ba kamar masu cewa duk abin da bai zama addini a zamanin annabi ba zai zama addini a yanzu ba. Ai wannan ka'ida ce babba ko suke faɗarta. To wannan aula haƙƙin yuradu bihi al-batil, magana ce ta gaskiya. An gaya Sayyidina Ali ma la hukuma illa lillah, yace haka ne, amma zance ne na gaskiya kuke ta yanzu, amma ɓanna kuke nufi da ita. Duk abin da bai zama addini ba a zamanin annabi ba zai zama addini ba yau. Mu ma mun jaddada wannan magana, kuma muna kanta muna jaddada ta. Duk abin da bai zama addini ba ba za mu yi shi ba a zamanin annabi. Shine magana. Da Shehu Tijjani ya zo mana da wani abu ba istighfari ba, ba salati ga annabi ba, la ilaha illallah ba, Ba za mu bai mu ci annabi bai yi su ba. Shine wannan maganar tasu, fassara ta daidai kenan. Duk ɗariƙu kuma haka ne, duk ɗariƙa istighfari da salati da ga annabi ake, sai abin da ba a rasa ba na karatun ayoyi. Ba wata ɗariƙa da aka ce ka faɗi sunan shehinta ko marra ɗaya a cikin zikirinta, da sai a ce ai annabi ma bai ganka ba, balle ma ya kama sunanka. Kaga Zaidu ma Allah ya faɗi sunansa a Ƙur'ani. Ka gani, in za ka faɗi sunan Zaidu a Ƙur'ani ba za ka faɗe shi shi kaɗai bai, dai ka je ka koro ayar. An za ka faɗi sunan Zaidu a cikin sallah, sai dai ka je ka koro falan ma kaza Zaidun min hawa ɗin, sai dai ka je ka kawo ayar. Ko ba haka ba? To duk abin da ba addini ba a zamanin annabi yau ba zai zama addini ba. To ka gani, to amma ana faɗa wannan magana ne dan a raba ka da istighfari da salati ga annabi la ilaha illallah. Wani wallahi ba dan kasancewarsa batijani ba, a diwaninsa ba za ka samu miliyoyi na salatin annabi ba, ba za ka samu ba, ba za ka samu ba. Saboda haka shi ɗan Tijjaniya dan ya yawaita zikiri da salati ya yi Tijjaniya, ba wai kawai dan ya bi Shehu Tijjani ba, dan ya yawaita zikiri da salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita ɗariƙa ba dole a cikinta. Za ka ga mutum muƙaddami ne, matarsa ba ta ɗariƙa. Za ka ga mutum muƙaddami ne, ɗansa baya ɗariƙa. Ba dole a cikin ɗariƙa. Wata kakar mu tana cewa ta shekara 40 tana ɗariƙa, mijinta baya ɗariƙa. Kuma malami ne da an gashi ake zubiya a ƙasa, da 'yan ɗariƙa don da ba ɗariƙa ba suna shi ba ɗan ɗariƙa. Sai da ya kusa mutuwa ya karɓi ɗariƙa. Ita kuma shekarar ta 40 kafin ya karɓa ta ne. Ba wani dole, ita ɗariƙa zaman lafiya ce, ba rigima, ba wani ba za ka yi kaza ba za ka yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma ya ce kiristoci su yi sallar su iface ifacen su na Lahadi a cikin masallacin Madina, kuma sun yi, sun yi. Ka gani, sun zo wurin annabi kuma sun yi. Saboda haka balle wazifa ka ce ba za a yi wazifa a masallaci ba, ka ɗauko kawa da iska. Duk wanda ya kokawa da gugawa shi zai faɗi. Ba a iya faɗa da ɗariƙa. Ɗariƙa ba ƙungiya ba ce, ba ta da ciyama, ba ta da sakatare, ba ta da wani elders ko wani babu. Ɗariƙa musulunci ne kawai, wanda zai yi yayi, wanda ba zai bai bari. Ko an hana wazifa a cikin wani masallaci ko wani waje, wazifa za ta burin ƙasa, za ta wuce haka. 1980 'yan ɗariƙar Tijjaniya ba su fi miliyan 10 a Najeriya ba, yanzu sun kai su miliyan 50. To menene? Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ka shiryar da mu. 'Yan ɗariƙa dai a nutsu, kuma a sake riko da tabarkin Shehu Tijjani, a riƙe ilimi, a riƙe adabu, a rabu da hasada, a rabu da ƙiyayyar juna, a rungumi juna, a so juna, a kuma yi wa ɗariƙa hidima bin nafs wan nafis. Abin da ka mallaka kai wa ɗariƙa hidima da shi, kar ka kuma kyamaci wani ka ce ba ka son wani. Ko da wani ɗan ɗariƙa yana abin da bai dace ba, ka ja shi a jikinka, ka nuna masa ba daidai yake ba, nasihatan, ka kai sai shi, ba ka wulaƙanta shi, ka kwaza shi ba. Annabi ma ya hana wannan. To duk jama'a sai mu zama wuri ɗaya, sai mu zama jama'a ɗaya ko mu ci gaba. Allah ka sa mu dace, Allah ka amfanar da mu. Alhamdulillah, malam ayi addu'a.